Wato jama'a, wannan shine ƙarshen magana. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya muna cewa wa'annan shugaban ƙasar da su Abbas Araghchi da sauran dai duk masu faɗa a ji, wato ɓangaren siyasa ko kuma ɓangaren cece, ɓangaren diflomasiya na ƙasa, akwai lokacin da za a neme su a rasa. To fa yanzu ga lokacin ya zo. Yau ne ake tambayar shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato Mas'ud, inda yake cewa su fa yanzu 'yan kallo ne, ba su da wani abin da za su ce game da Jamhuriyar Musulunci sai abin da Sayyid Ayatollah Khamenei ya faɗa, wato Sayyid Mustapha ya faɗa. Ba mu da wani abin da za mu faɗa ko kuma mu zartar ba tare da abin da ya faɗa mana ba. Wannan Mas'ud ne aka tattauna da shi a ɗazu-ɗazun nan, ganin yadda ake tunanin cewa za su iya ba da dama a shiga tattaunawa da ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci, tunda yanzu sun rikice ga baki ɗaya, neman sulhun suke yi ta ko ta ina, an yi banza da su. Ƙasar America ɗin ta fito ta yi ƙaryar, ta yi ƙaryar, a ƙarshe za su fito su ƙaryata su ce babu wani sulhu ko kuma wani tsagaita wuta da aka yi, kawai su akan bakan suke yi. To yau ake tambaye su, ake ganin cewa kamar su ne shine shugaban ƙasa, irin su Abbas Araghchi da dai sauran wayanda aka bari za su a diflomasiyar ƙasa ba tare da ɓangaren sojoji ba, ake tambayar sa akan ɓangaren yarjejeniya, inda ya fito ya tabbatar da cewa fa ni kaina ɗan kallo ne a wannan tafiyar. Ya ce ni kaina a matsayina na shugaban ƙasa yanzu ban isa in zartar ba kuma ban isa in hana ba. Ya ce wane ne mai zartarwa kuma wane ne wanda ya isa ya hana? Shine ya ce Sayyid Mustapha Khomeini, Ubangiji Allah ƙara masa lafiya da arziki da kuma nisan kwana. Inda ya ce a yanzu haka maganar da ake yi, shi kanshi a yanzu ya kira shi, ya ce su yi waya ma wahala yake mai. Ba wai magana su yi magana ba ko kuma ya je ya same shi su tattauna ba, a waya ma wahala yake mai ya same shi a waya. Ya ce kuma ana tafiyar da ƙasa daidai yanda ya kamata, inda ya ce su kawai 'yan kallo ne da kuma 'yan aiki. Su ɗin 'yan kallo ne da 'yan aiki, ba za su iya hanawa ba kuma ba za su iya sawa ba, sai abin da Sayyid Mustapha Khomeini ya faɗa kuma sai abin da ya aiwatar. Kuma duk abin da ya faɗa musu, duk abin da ya faɗa, ya ce ko ya faɗa musu ko ya turo musu, kawai sun riga sun yadda za su yi mubaya'a, ba su da wani abin da ya rage musu illa mubaya'a. Ƙasar American sai a mutu. A daidai lokacin da ƙasar America take so ta raba hankalinsu biyu ko kuma ta yi tunanin cewa su su zo a yi sulhun a rabu da wa'ancan, tunda su a faɗansu su ba sa son a zauna lafiya, 'yan rigima ne, kuma ba haka ba ne ba. Ita ƙasar America abu da ta rasa ganewa, abin da suka rasa fahimta, ya za a yi ka zo gidana ka kashe uwata, ka kashe ubana, ka kashe 'ya'yana, ka talauta ni, kuma ka yi tunanin cewa akwai lokacin da za mu zo mu zauna da kai, wai mu zauna teburi ɗaya, wai mu yi magana sulhu da kai? Wannan tunanin har yanzu abin da ƙasar America ta rasa, saboda tana yi wa ƙasashe da yawa kuma tana cin nasara, sai ta ɗauki Jamhuriyar Musuluncin kamar sauran ƙasashen ne, bata san ita kuma muricin kan dutse ba ne, bata shirya ba sai da ta fito. Duk irin wannan barazana ana maka saboda an fi ƙarfin ka ne. To idan ka tabbatar da cewa ka taki abin da kake ganin cewa zai kare kafa, kaga bayan da za ka yi ka zauna da makiyinka wanda ya kashe uwarka, ya kashe ubanka, kuma ka yi tunanin cewa za ku zauna wai har ku shirya, har ku zaman yarjejeniya, baka da maki kamar shi. To yau ga Mas'ud nan ya fito ya tabbatar da cewa shi kansa a yanzu ba shi da ikon da zai ga Sayyid Mustapha, ba shi da iko a matsayin na shugaban kasa. Kuma a hakan duk abin da Sayyid ya faɗa suna bin doka da oda kuma suna biyayya. Duk abin da ya yi normal, ya ce kai a cikin 'yan kwanakin nan ma fa duk abin da Iran take tafiya tana tafiya da umarninsa ne, ba fa da umarnin shugaban kasan ba. Ya ce duk abin da kuke gani yana tafiya, yana tafiya da umarninsa ne, ba wai da umarni na ba. Ni kaina idan an ce min in yi, da gudu nake kuma in zo in tsuguna in yi biyayya. Kun ga itimis an mai da ƙasar America mahaukaciya, bata san me take ba. An ce mata wannan ne shugaban kasa, wannan ne dan majalisa, wannan ne ministan tsaro, wannan ne ministan wakilai, wannan ne ministan kasuwanci, wannan ne duka an riga an tsara ne. Ba san da cewa su kansu sai an ce musu su yi za su yi ba, idan an ce musu kar su yi ba sai su yi ba. Kuma suna kan biyayya kuma suna bin jagora. Ubangiji Allah kare Jamhuriyar Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana munafukan musulmai da kuma waɗanda suka sa musuluncin a gaba, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Ya gama magana shugaban ƙasa. Kwatsam sai aka wayi gari a ƙasar Amerika tana sauke wa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da ta ɗaura mata da kuma sakar mata kuɗaɗenta da ta riƙe da na wajenta da ma na sauran ƙasashe gabaki ɗaya. Kwatsam rana tsaka, ba zaman sulhu aka yi ba, ba cewa aka yi ku zo mu tattauna ba, ba komai aka yi ba, kawai aka wayi gari aka ga ƙasar Amerikan a yau ɗin nan tana sakar mata daskararren arzikinta wanda ta riƙe da kuma sakar mata takunkumi na ɓangaren kasuwanci da kowane ɓangare wanda ta dinga bi tana sakar mata da shi, kuma sannan da umartan kuɗaɗenta da wasu ƙasashe suka riƙe dalilin wannan yaƙin, da umarta a sakar mata wannan kuɗaɗen. Jama'a, me ya jawo haka? Duk da Jamhuriyar Musulunci ta yi banza da abin, ta rabu da su, babu hanyar da yanzu ba fa magana sulhu ake ba, ba wai magana ake ku zo mu sulhu, za mu sakar muku kuɗin ku ba, za mu sakar muku da daskararren dukiyar ku, sannan kuma za mu bari za ku ci gaba da kasuwanci, ba wannan ake ba fa.
Ƙasar America babu hanyar da bata nema ba a zauna sulhu, an yi banza da ita. In ta fito ta yi haushin ta ma, za jamhuriyar musulunci za ta ce ni ba da ni kike ba, ni kawai abin da sani ki fito mu fafata. Babu yadda za yi. A kwanakin baya da ake magana sulhun nan, kar ku manta, ƙasar America ba ta yarda da cewa za ta saki wannan kuɗaɗen ba, ba ta yarda da cewa za ta saki wannan takunkuman ba. Dole sai in an yi zama na ɗaya sannan za ta fara ragewa, idan an zo zama na biyu sannan kuma sai ta ci gaba da ragewa har a zo a yi zama na ƙarshe. To wannan karan haka kawai rana tsaka kawai aka waye gari aka ga cewa ƙasar America tana ta sakar dukiyoyin ƙasar Iran, sannan kuma tana ta sakar mata takunkumi na ɓangaren alaƙa da kasuwanci da kuma wasu abubuwa haka kawai. Amma jamhuriyar musulunci bata ce uffan ba, bata ce mata kuma komai ba, bata ce kala ba. Kawai ƙasar America abin take so ce ta yi ta ba ta dama ta zo mu zo a zauna a yi sulhu. Ta ba ƙasar jamhuriyar musulunci, ta ba ƙasar American dama ta zo ta zauna a yi sulhu. Ba fa kurari aka yi ba, sannan ba irin wannan ihun da Trump ɗin ya fara yi ba ne, sannan ba kuma kai hare-haren da suke cewa za mu kai mummunan hari za ba fashi aka yi ba. Kawai abin da aka waye gari a gari kenan. Ita kuma ta yi gul tana kallanta. Shin kuna ganin jamhuriyar musulunci za ta je ta zauna magana sulhun nan, ko kuma za ta yi watsi da shi? Kuma sannan abin da ƙasar America ɗin ta yi, me a cikin ranta? Za ta shammace ta ne irin na baya? A'a. Za ta shammace ta ne domin a zauna a shawo kan al'amarin ta ɓangaren sulhu? A'a. Ƙasar American ta ƙare mata ne take neman sulhu? A'a. Ko kuma tana ganin cewa idan ta ci gaba za a kunyatar da ita ne? A'a. Yanzu dai ga baki ɗaya tambaya da sani da duniya ga baki ɗaya tana kallon jamhuriyar musulunci, tana kallon jamhuriyar musulunci. Za ta bari wannan abin zai sa ta dace zauna sulhu ne, ko kuma za ta ci gaba da kai hare-haren nan? Kuma har gobe jamhuriyar musulunci tana nan tana ci gaba da kai hare-hare, amma mi ta zuba idanta tana kallon dukkan ƙasashen larabawan nan, mutum munafukan ƙasashen larabawan nan wanda aka haɗa kai da su da girke sojojin ƙasar American. Duk inda ƙasar American ta yi yunƙurin gyarawa ko kuma ta yi yunƙurin buɗewa, nan take a cikin 'yan mintuna jamhuriyar musulunci za ta sakar musu bama-bamai ta gama da su. Walau tsohon ma'ajiya, wato tsohon air defense, tsohon sansanin sojojin American, walau kuma sabo wanda ake so a ƙirƙire shi ta sirri. Amma jamhuriyar musulunci tamkar akan idanta take yi a cikin 'yan kwanan nan ga baki ɗaya ta hana sakat. Ta ce mu da ku kawai muke so, daga ku sai ƙasar da kuka zo kuka tusarta mana ita, kuma take ci gaba da zaluntar makotanta, take mamaya, take kashe wanda take so, iya ku kaɗai muke so. Sai kuma munafukan ƙasashen da sai ga damar shiga wanda aka rabu da su ake kallon su, amma sauran gabaki ɗaya an cire su, ana kallon su kuma ana kallon motsin su. Wasu ma roƙo suke a daina kai musu hari, duk da suna cewa suna tare da jamhuriyar musulunci. Allah ya ƙyale ki jamhuriyar musulunci, Allah ya kare ki. Wannan abin kaɗai ya nuna cewa izza ba ta rago ba ce wallahi. Wannan abin ya nuna cewa ƙasar America sai ta durƙusa ƙasa ta ne, duk da dai an san cewa yaƙi bai ƙare ba, ana nan ana bin sabon salo ne, a gama wannan a shiga wannan ne. Amma muna da yaƙinin cewa duk inda ƙasar American da munafukan nan suka shigo, jamhuriyar musulunci sai ta gama da su. Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah mai abun mamaki, Allah sarki rayuwa. Wai jama'a, kuna labarin a yau an ta da wata mummunar zanga-zanga a ƙasar Japan? An ta da wata mummunar zanga-zanga a ƙasar Japan. Wato zanga-zanga nan ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko shine 'yan ƙasar sun fito zanga-zanga akan cewa a dakatar da masu shiga addinin musulunci. Wato ƙasar Japan a yanzu haka musulunci wata mamaya yake yi na fitar hankali. A lokaci ɗaya sai a samu sama da mutum 1,000, 1,500 a ƙasar Japan suna musulunta. A lokaci ɗaya sai a samu kusan rabin anguwa ita musulunta. To yanzu maganar da ake yi, wasu 'yan ƙasar ne masu ƙiyayya ga addinin musulunci suka fito zanga-zangar da kira ga gwamnatin cewa a daina yaɗa addinin musulunci, kuma sannan a dakatar da masu shiga addinin musulunci a ƙasar Japan. Abu na biyu shine kuma ana nan ana ƙoƙarin gina wani katafaren ƙaton masallaci a wani gari. Wannan masallacin kuma zai shahara a duniya, sannan za a kashe masa makudan kuɗaɗe, babba ne masallacin. Sannan su ma kuma 'yan garin tani suka ƙara fitowa da zanga-zangar, ba su yadda a gina wannan masallacin juma'an ba. Ga zanga-zangar yaduwar addinin musulunci, sannan kuma ga zanga-zangar gina wannan katafaren masallacin wanda zai zama abin koyi ko kuma abin kallo ko kuma abin ziyarta ma a duniya. Yanzu irin abin da yake faruwa a ƙasar Japan kenan. Suna nan suna kira ga gwamnatinsu a dakatar da da'awar addinin musulunci, a daina yada addinin musulunci, a daina shiga addinin musulunci, saboda yana mamaya, mamayar ta wuce misali. A daidai lokacin da wasu kuma waɗanda suke cikin musuluncin ma suke fitarwa, waɗanda suke cikin musuluncin ma suke yaƙa, waɗanda suke cikin musuluncin ma suke kashewa, suke yankawa da sunan jihadi.
Suke yankawa da sunan jihadi. Ba wai wanda yake waje ya ga mu'amala mai kyau, a masa daɗin baki, a gaya masa hujjoji da kuma ni'ima da karama ta addinin Musulunci, a rinjaye shi, kaga mutum 1,000, 1,500, 2,000 suna karɓa addinin Musulunci a yankin Asia kenan, yankin Japan. Amma idan ka zo area mu kuma, masu sallan ne, masu musuluncin ne suke yanka masu sallah yan uwansu, kuma suke kafirtarwa ma. Har wasu suke fitowa suke cewa ma mun tsani wasu daga cikin musulmai ba kai, wasu ma cewa suke Allah ya kashe mu da kiyayyarsu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku musulmai na gari, ya ku musulmai na gari, kun ga yadda ake yi. Ba wanda suke ciki ake fitarwa ba, wanda yake waje ne yake ganin mu'amala, shi da kanshi yake zuwa yake shiga. To abin da aka hana mu kenan, aka toshe mana kunne a daidai lokacin da wasu kuma an buɗe musu suna gani. Ba za ka ga hayaniyar aƙida a wannan gurin ba, ba za ka ga hayaniyar cewa wane Shi'a ne ko wane ɗariƙa ne ko kuma wane ɗan izala, babu wannan. Kawai musuluncin kaɗai ake wa aiki. Haka muke fama, Ubangiji, haka muke so. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a gama da su gaba ɗaya. Of.